Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu yi rijista na New BTC. So New BTC sabon project ne wanda ake mining ɗin shi akan wallet kamar MetaMask, Trust Wallet, Bitget Wallet, SafePal, Token Pocket. Wannan New Bitcoin Wallet, wannan New BTC, duk abin da ka sa in dai ka bi ƙa'idar shi na mining awa hurhuɗu, to a kwana 6 ka ninka shi. Abin da kawai za ka yi shi ne a lokacin da ka ninka sai ka zare kuɗinka, sai ka ci gaba da juya ribanka. Minimum deposit shi ne $130 minimum kenan, don minimum ɗin shi rabi ne, rabin New BTC ɗin ne ake mining. So kai tsaye za mu tafi yadda za a yi rijista. Ga link nan na ajiye a wannan channel namu. Za mu kwafi link kamar haka. To za mu tafi izuwa mene? Token Pocket ko MetaMask, duk da dai gashi duka muna da su. To a nan guraren bari in nuna muku su, ko da mutum zai je zai ɗauko su a cikin Play Store. So kun gan su nan, ga Token Pocket, ga SafePal, ga Bitcoin, Bitget nan. So bari mu je Token Pocket kai tsaye. To ga mu nan a Token Pocket. Idan ka zo shi wannan na BTC yana kan BNB Smart Chain ne, yana kan mene? BNB Smart Chain. Abin da za ka yi shi ne za ka kunna shi. Za mu zo mu taɓa DApp, ga shi nan DApp, discover kenan. Bayan ka kwafo link ɗin za ka zo ka taɓa discover. Bayan ka taɓa discover za ka zo ka yi pasting link ɗin kamar haka a sama. So idan ka yi pasting ɗin shi kamar haka zai nuna maka haka. To ga abin da za ka yi kenan, sai ka taɓa kan shi kamar haka, sai ka yi continue. So kana continue ka riga ka shiga cikin shi direct. So za ka jira shi ya connecting. Ga shi nan ya yi connecting da wallet ɗinka. To kawai abin da za ka yi, za ka jira, akwai wasu time a nan guraren suna so za su buɗe. So bari mu time. To nan guraren da kuke gani saura awa 3 daidai da second in zo in yi claiming. Bayan na yi claiming in zo in shiga inda zan yi claiming kuma zan zo in taɓa nan ne. So ina taɓa nan guraren da ka taɓa claiming nan. So za mu ɗan jira shi ya buɗe saboda akwai yanzu na shigo. So already ga shi ya buɗe. Bayan ka taɓa nan za ka jira a nan guraren nan za ka ga uwar kuɗinka da ka sa a nan guraren ya nuna ma green, kai claiming. Nan kuma abin da ka samu na riba za ka ga ya fito nan guraren, kai claiming. Bayan ka yi claiming ɗin shi akwai wani claiming ɗin kuma again. Za ka sake taɓa nan guraren, ga nan wajen da aka rubuta staking. Za ka taɓa staking, akwai asalin coins ɗinsu New WBTC. Wannan da kuke gani yana da matuƙar daraja a halin yanzu. So a yanzu haka suna staking ɗin shi ne, direct suke maka staking ɗin shi. Duk kun gan shi nan wanda na claiming. Lokacin da kai claiming ɗin New BTC naka, so a lokacin za ka zo shi ma nan ka taɓa shi kai claiming. So nan automatic suke maka staking ɗin shi, shi sai nan da lokacin da suka yi launching na asalin coins nasu, so za su baka dama ka cire kayanka. So kai tsaye mun riga mun claiming wannan, so za mu zo mu sake taɓawa, sai mu zo mu taɓa main. To mining, bayan mun taɓa mining ya zo nan guraren, abin da za mu yi a nan shi ne za mu ƙara jira, za mu ƙara jira. Akwai abubuwa da yawa, kun gane ko? So za mu jira. To nan kun ga a nan ne za ka zo ka yi taɓa nan guraren kamar haka. Misali abin da ka riga ka sa idan ka juya shi, idan ka riga ka shawarar da zan fara bayarwa ma tukuna, ka fara turo BNB tunda system ɗin yana kan blockchain na BNB. To ka turo BNB, ka je exchanger ka turo BNB zuwa Bitget Wallet ɗinka kamar na $130. Bayan ka turo BNB, so ka ɗauki link ɗin, ka fara ɗaukar link ɗin tukuna, ka fara connecting. Kun gane ko? Bayan ka turo BNB ɗinka kenan, ka ɗauko link ɗinka ka shigo nan gurin. Idan ka shigo nan da bayan ka turo BNB ɗinka 130, abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa nan yanka yankan nan guda uku. Za ka taɓa yanka yankan nan guda uku. Kar ka yi komai tukuna sai ka taɓa yanka yankan nan guda uku kamar haka. Ga swap nan, ga swap. Za ka zo ka taɓa swap.
So za mu shiga PancakeSwap ne, za ka zo ka taɓa nan buy on PancakeSwap. To za ka jira, so zai shigar da mu ciki automatically. Kun ga mun shigo ciki. To za mu jira ya connecting nan, ya connecting. Za mu jira ya connect. To alhamdulillah, ya yi connecting. Dama na gaya muku yana kan BNB ne. Za ku bar network ɗin akan BNB. To nan guraren idan kun zo ku ba za ku ga haka ba saboda ba ku taɓa yi ba. So za ku je ku nemo control address. Akwai control address a group na aji. Za ka shi nan, akwai control address. Ga control address nan, kun gan su nan. Ga control address na FNBTC, kun gane ko? To za ku je ku kwafo wannan control address ɗin nan. Za mu dawo cikin PancakeSwap namu. Idan kuka dawo nan guraren, so za ku nemo shi, searching ɗin shi za ku yi. Ta yadda za ku yi searching ɗin shi ne, za ku fara taɓa, za ku taɓa misali, sai mun ce mu taɓa nan, za ku taɓa nan, kun gane ko? Sai ku yi pasting ɗin shi a nan. Idan kuka yi pasting ɗin shi a nan, za ku ga ya bulluƙo. Yana bulluƙowa a nan guraren, za ku taɓa shi, zai dawo kamar haka, zai dawo nan, kun gane ko? So dama automatically za ku ga BNB ne a sama, kun gane? To abin da za ku yi, za ku ƙara nemo, okay, ba wannan za ku fara taɓowa ba tukuna, sai mun fara ɗauko new USDT. Bayan duk mun kukkunna su dama, new USDT shine za mu taɓa, kun gane ko? Za mu je mu ɗauko control address na new BTC, new USDT, I mean new USDT, kun gane ko? Ga shi nan, new USDT control address ɗin nan za mu kwafa, za mu je mu paste ɗin shi a nan guraren. Muna paste ɗin shi, za mu ga new USDT ya fito. So za mu taɓa kan shi, muna taɓa kan shi zai dawo nan. USD, BNB ɗinmu na nan, shi kuma new USDT ɗin nan yana nan. To za mu yi swapping na $126 new USDT. Abin da za mu yi shine za mu kwafe shi, za mu rubuta misali kamar nan BNB ne a nan, gashi nan na maida BNB. So BNB, yauwa, a ce BNB ne a nan wuraren, kun gane ko? So zan rubuta 26 1 120 misali, sorry, 126, mu ce 127 ma, mun turo dala ɗari, no, 126 gaskiya, mun turo $130 ko? So 126. To kun ga mun zari 126. To muna rubuta 126 nan, sai mu taɓa swap, kun gane ko? Ba BNB da yawa shi yasa. Idan muka taɓa swapping muka mai da shi new USDT, to daga nan kuma sai mu sake taɓa BNB shi kuma sai mu mai da shi FNBTC, kun gane ko? Sai mu juya new USDT ɗin nan ya koma sama, sai mu max, kun gane ko? Sai mu taɓa maximum na USDT ɗin da muka yi swapping daga BNB. To yana komawa new, yana komawa, muna taɓa max, tunda muna da $126, yana fitowa gaba ɗaya, to zai ba mu 0.5 na nan. Bari mu ce 0.5 shine minimum. Bari mu gani a nan 0.5 dala nawa ne, saboda ku san menene za ku nema. Bari mu gani, bari ya. Ok, to yanzu kun ga ya ɗan sauka ne, dala ni 0.5 $114, amma za ka tura $130 kamar yadda na gaya maka, don yana hawa yana sauka. Sai ka zo ka yi exchanging ɗin $120, sai ka zo ka saya 0.5, shikenan. Kana sa 0.5 ɗin nan, abin da ya baka nan kawai sai ka zo ka taɓa swap, ka mai da shi wannan. Sannan sai ka tafi ka koma cikin Inda muka baro. Yauwa, so za mu dawo kamar nan. Muna dawowa nan guraren, a nan guraren za mu zo ƙasa. A nan za mu ga 0.5 a nan guraren, kun gane? To in kuka ga 0.5 nan, abin da za ku yi, za mu zo mu taɓa nan. Kun ga yana kan nan ne ko? To za ka zo ka taɓa nan guraren. Kana taɓa nan guraren, a nan za ka sa 0.5, sai ka yi typing nan, sai ka sa 0.5. Kuna sa 0.5, za ka zo ka ciccike nan guraren duka. Kar ku manta, duk lokacin da za ka yi mining ka riƙa tabbatar da cewa duka wa'innan gida-gidan ka tattaɓa su. Kana gama cikewa za ka zo ka taɓa mine. To za ka yi approving, za ka sake zuwa ka sake taɓawa. Sau biyu za ka taɓa ka yi approve. Na biyu zai ce maka in ka zo ka taɓa na farko za ka yi approve. In ka taɓa na biyu za ka jira shi har sai ya nuna maka good, duk wa'innan abubuwan sun ɗaɗɗauke. Duk abin da ka taɓa ka jira har sai ka yi approving. To kana gamawa, wannan time ɗin za ka riƙa dubawa. 4 hours na cika, to ka zo ka yi claiming. Ga inda na nuna muku za ka yi claiming nan guraren. Kana taɓawa za ka zo ka yi claiming. To da ka yi claiming ɗin shi, za ka sake ganin ya sake dawowa. Za ka claiming da uwar kuɗinka. Ga nan za ka claiming abin da ka yi deposit, nan kuma profit ɗinka za ka claiming. Za ka jijjira ka yi approving duk. Idan ka gama, sannan za ka zo ka taɓa stake. Shi ma nan ga abin da za ka zo ka yi claiming. Shi ma bayan ka yi claiming, za ka zo ka sake komawa mining. To sai ka jira a nan mining. In ka ɗan jira, za ka ga abin da ka yi claiming ya dawo nan guraren, ya dawo nan guraren. Kun gane ko? Yana dawowa nan guraren, to sai ka zo ka taɓa split, sai ka zo ka sa amount ɗin da ka gani a can duka, 0.5. To abin da za ka ga akwai wasu ‘yan nambobi akan 0.5. Daga 0.5 za ka ga wasu nambobi a gaba. To ka daina saka, ku daina saka nambobin duka. Ku duk sa 0.5, sai in dai akwai 4, misali 4 ne, 0.4 ne kuka gani a nan sama a nan guraren, to sai ku sa 0.52. Ku riƙa ɗan barin wani abu ɗan gaspi gaspi ɗinsu a can, kun gane ko? So wannan shine ƙarshen bidiyon mu, yadda ake komi da komi a cikin wannan FNB mining Bitcoin. Insha Allahu rabbi, Allah Ubangiji kuma ya taimake mu. Allah Ubangiji ya ƙara wuce mana gaba baki ɗaya, ya sa mu dace. So duk mai buƙata, insha Allahu rabbi, sai ya mun magana a DM ɗina. So ko ya tuntuɓi wannan number 08107411421, insha Allahu rabbi. So zan yi mishi ƙarin bayani insha Allahu rabbi. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ƙara wuce mana gaba baki ɗaya, ya sa mu dace. Akwai ma link a ƙasan comment section, insha Allahu rabbi, da zan ajiye. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya dafa mana baki ɗaya. Amin summa amin.